Jagoran mazhabar Shi'a a Najeriya, Malam Ibrahim El-Zakzaky, ya bayyana ra'ayinsa kan mas'alar da ake ta tattaunawa ta iyayen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam El-Zakzaky ya ce tun daga kan Annabi Adam har zuwa sallallahu alaihi wasallama ba su san wani wanda dukkaninsu tsarkaka ne kuma ma'asumai ne, kamar yadda Malam Ibrahim El-Zakzaky yake bayyanawa a bidiyonsa yake zagayawa a kafafen sada zumunta na zamani. Wannan dalilin ta sa Malam El-Zakzaky ya nuna baƙin cikinsa da kuma ɓacin ransa game da wannan mutane waɗanda suke yaɗa wannan kalma ta cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da wani waje daban.
Tun daga Adamu har zuwa manzon rahama sallallahu alaihi wa babu kafiri ko guda ɗaya, duk cikansu muminai ne bayan Allah ma'asumai gaba ɗayansu. Wani in mutum ya so ya faɗi duk abin da ya ga dama, ruwaya ne, in baka da shi mu muna da shi, in kuma baka yarda nan baka riƙe kayanka, ka riƙe kayanka mu riƙe namu, kowa da inda yake ɗebo ilimi. Mu inda muka samu ilimin abin da ya nuna mana kenan. Duk bayan Allah ne na gargaru, ba a taɓa kafiri ba. Wasu na cewa to za su ai Ibrahim babansa Azar ne, aka ce babansa kenan, aka ce ba mahaifinsa ba. Akwai mace tsakanin ab da walid a larabci. In ka ji an ce walid mahaifi kenan, in ka ji an ce ab, ab yana zuwa ɗan uwan uba ko kuma ma mahaifin uwa, duk ana iya ce masa ab, amma ba a ce masa walid. Amma ana cewa shi Azar shi ɗan uwan mahaifin Ibrahim ne, a hannunsa ya girma, amma ba shi ya haife shi ba. Wasu na cewa ai shi ya haifi uwarsa, amma abin da ya fi shi ne ainihin shi ɗan uwan mahaifi ne kuma a hannunsa ya girma, ko kawunsa ne a hannun dangin uwa ya girma. Ta saboda haka ainihin ya ce masa ab tun da kawunsa ne. An fan san ma'anan wanda muke ce makawu shi ne ɗan uwan uwa. Mutum ya girma a dangin nono wajen ɗan uwan uwarsa, kawunsa kenan. Mukan ce ma ɗan uwan uwa kawu, ɗan uwan uba muna ce mashi baffa. To ko da ke ya harsunan yakan bambanta a wa'in wurare, suna sukan faɗi, sukan ce ma ɗan uwan uba ma kawu. To ala ayyuhal da ɗan uwan uba ma ana ce masa uba, ɗan uwan uwa ma ana ce masa uba. Kamar yadda muke da harshen Hausa muna ce ma wa'annan baba baba, su ma suna ce ma ɗa, sai ce ɗana ne. Kuma za ka ga ainihin ɗin ka ce mishi ɗansa ba lalai ɗansa da ya haifa ba. Shi kuma in ce maka ai ubana ne, ba lalai ubansa dai da ya haife shi. Amma in ya ce maka wannan shi ne mahaifina, to shi ma ya ban ma'anan shi ya bambanta. An fahimta ai. Saboda haka ma ka san ruwayan da su in suke ta wasa da shi da suke ce wai abi wa abi kafin nar ayyaz billah, suka danganta wannan ya zuwa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, kuma suka har suka yi magana mummuna dangane da wannan bawan Allah Abdullah alaihi salam. Ko da ke wa'in suka masa ce ai abba aka ce ba a ce walid ba. Kuma in ma ya inganta wannan ruwayan, abin da yake nufi manzon rahama yana jin tausayin wannan mutumin ne da ainihin ubansa ya ga annabi ya ki imani da shi ya mutu, sai masa wannan mujamala da cewa ai abi wa abi kafin na yana nufin Abu Lahab ne yake nufi, don Abu Lahab shi ma ai uba ne ga annabi amma ba mahaifinsa ba, an bayyana. Amma Abdullahi tsatsarkan bawa ne, Amina tsatsarkan baiwa ce. Duk cikin tsarkakan bayi ne tun daga Adamu da Hawwa har ya zuwa Abdullahi da Amina, haka kuma har ya zuwa Abdul Muttalib da Fatima binta Asad, duk tsarkaka ne. Haka aka sami Ali, aka sami manzo Allah, aka sami Ali. Har kuma akwai ruwaya da manzo Allah ke ce masa da ni da kai mu ƴaƴan halas ne na aure tun daga Adamu har ya zuwa gare mu.